Salamun alaikum, Malam Ahmad Musa Dabai.
Allah ga wata malam.
Ya ƙoƙari, ya himma.
Alhamdulillah malam.
Masha Allah.
Yawa. Na ka fara bayani.
Kwanaki ka min wata tambaya.
Na'am. Haka ne.
Wani abu ya ɗauke min hankali ban amma dai na ce maka ka yi haƙuri, zan waiwaye ka.
Eh, haka ne.
Kana iya tuna ta?
Eh, zan iya tunawa kan wannan cikin suratul Ahzab ne.
To, da aka ce ne?
Da wannan Allah ya ce idza taqula lil ladzi an'ama alayhi wa an'amta alayhi. Amsik alayka zawjaka. To shine ya ce to maganan a da can lokacin dai muna wani malami yana abin nan bin Qur'ani da raka'a lokacin ya ba da bayanin cewa shi annabin ne yake ce ma Zaidu haka har zuwa inda ya ce mai ya ji tsoron Allah, yana ɓoye abin da ke ran shi wanda Allah zai bayyana. To sai na ji kuma a wannan lokacin da kake bayani sai na ji ka a cikin group ne kana cewa ka annabin ma Allah na ce mai ya ji tsoron Allah, ya riƙe Allah ce mai kai Allah zai bayyanar da abin da shi ke boyewa. Ya ji tsoron Allah. Ina ce to ni a can mu a fahimta muna ganin kamar Zaidun ne annabin yake ce mishi ya ji tsoron Allah. Na ce to amma dai bari in tambaye ka in ji ban fahimta ba, ko kuma akwai wata ayar da ta
Kana da lokaci yanzu mu ɗan yi karatun kaɗan?
Eh, ba matsala malam.
Yadda abin yake, kana ji?
Na'am.
Suratul Ahzabi ce, sura 33 daidai kan aya ta 37.
Na'am.
Suratul Ahzabi sura 33 aya 37.
Na'am.
Barin kashe rediyo, ina jin karatu. Yawwa, kana ji?
Ina jin ka malam.
Allah yake wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula.
Na'am.
Wani lokacin ƙoƙarin fahimtar aya yana ta'allaka da idan mutum ya fahimci ƙa'idojin larabcin da yadda aka jera kalmomin da matsayin kowace kalma a cikin zancen. Kaga wa daban, iz daban, taqulu daban. Shi wa ɗin nan alwawu na farkon ayan isti'nafiya ce. Ka gane ko? Iz ita kuma ismun ne zarfiyun fi mahalli nasbin maf'ulin bihi ne li fi'ilin mahzufin mahzuf taqdiruhu zai zama uzkur. Wato li fi'ilin mahzufin taqdiruhu uzkur. Kamar ka ce wazkur iz taqulu, kuma ka ambaci yayin da kai annabi kake cewa. Ka gane ko? Lillazi din kuma muta'alliqun bi taqulu. An amallahu alaihi kuma jarun wa majrurun, domin alace da kuma haƙuri, sai zama muta'alliqun bi an'ama. Sannan ta biyun kuma za ta manto muta'alliqun bi an'amta. Alaika kuma muta'alliqun bi amsik, da aka ce amsik, ko in zamanto muta'alliqun bi mahzufin ya zama hal min zaujika. Sannan kuma fi nafsika, fi harfi jarrin nafsi ismu majrurin bi fi wa huwa mudafun, ka din kuma mudafun ilayhi, sai zaman to fi nafsika muta'alliqun bi tukufi ma ɗin nan kuma zai zama ismu mausulin mabniun fi mahallin nasbin maf'ulin bihi. Wallahu kuma alwawu za ta zama to wawul hal. Sannan an takashahu, an harfu masdarin wa nasabin, wal masdar al mu'awwal a cikin jimla zai zama to an takashahu, zai zama fi mahalli jarrin bi harfi jarrin mahzufun, sai zama to muta'alliqun bi ahaqu da aka ce ahaqu an taksha, wato ahaqu bil khashya. To yana iya kuma ya zama to fi mahallin raf'in, ya zama mubtada ne farkon zance amma mu'akhkhar da aka jinkirta daga ƙarshe. Khabaruhu labarin zancen sai zama to ahaqu, jimla kuma sai ta zamanto khabarul mubtada, wato Allahu khashyatuhu ahaqu min khashyati ghairihi. Kamar ce shi Allah tsoronsa shi yafi dacewa akan tsoron waninsa.
Sannan falan ma fa din daban, lamma daban. Fa din atifa ce, lamma kuma zarfin, wato bi ma'ana hina, mutadamminun ma'anar shar'i, muta'alliqun bi wato zawwajnaka ha lamma, ai wato lokacin da. Sannan shi zai zamanto fi mahalli nazmi minha, falamma qaba zaidun minha wa tsara minha ɗin nan jarun wa majrurun ne zai muta'alliqun bi qaba, shi kuma kai shi kuma harfu masdariyun ne wa nasabin. La din ita kuma nafiya, ba hanawa take ba, korewa take. Alal mu'minina jarun wato wa majrurun muta'alliqun bi khabarin, khabaru yakun da ake likai la yakun, harajin shi kuma ismu yakun. Sannan fi azwaji muta'alliqun bi na'atin li harajin min kunna, shi ma jarun wa majrurun muta'alliqun bi qamaw. Alwawu sai ta zamanto istinafiya. Wato wannan iya gane wannan a farfasa aya, a yi mata filla-filla, a gane matsayin kowace kalma yana da matuƙar muhimmanci. Ka gane ko?
Na'am.
To a nan in ka ɗau karatun ka nutsu sosai, ka tattara hankalinka guri guda, za ka ga cewar mu koma baya kaɗan, aya ta 36, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ka gane gurin?
Na'am.
Wa ma kana, kuma bai kasancewa li mu'minin ga wani mai imani.
Na'am.
Wala mu'minatin ko wata mace mai imani. Ka gane wannan ko?
Eh.
Bai shi yiwuwa ga mai imani namiji ko mai imani mace. Iza qaballahu, ka ji fa. Iza idan qaballahu, Allah ya yanke hukunci ko?
Eh, haka.
Wa rasuluhu da manzansa. Kaga idan Allah da manzansa suka yanke hukunci.
Na'am.
Amma ni da kai mun sani ba da Allah da manzansa ne suke haɗuwa su shawara su yanke hukunci ba.
Haka ne.
Hukunci na Allah ne shi kaɗai. Manzo Allah isar da saƙon yake.
Haka yake.
To idza qaballahu wa rasuluhu amran, idan Allah da ma'aikinsa suka yanke wani hukunci, to ba shi wa ga wani mai imani namiji ko mai imani mace, sai ka ce an yakuna lahum, ya kasance suna da lahum. In ka ce hum jam'i ne na maza.
Na'am.
To amma sai aka yi mai imani ɗaya da mai imani mace. Kaga inda ka'ida ce tamu ta kwakwalwarmu da ƙaramin karatunmu na larabci, sai mu ce tunda mutum biyu ne, wa ma kana limuminin ɗaya wala muminatin biyu, idza qadallahu wa rasuluhu amran, sai a ce an yakuna lahuma alkhiyaratu min amrihima, ko ba ka ba?
Haka.
Ko kuma idan tunda wala muminatin ɗin nan atsafi ne, ko a ce a bai yiwa ga namiji mai imani ko kuma mace mai imani, to kenan ɗaya ake magana, ko wannan ko wannan. To inda namijin kawai ake, sai a ce idza qaballahu wa rasuluhu amran an yakuna lahul khiyaratu min amrihi. In kuma mace ce sai a ce an yakuna lahal khiyaratu min amriha, ko ba gane ba?
Haka ne.
To ka kula da wannan ka'idar. Amma sai aka ce an yakuna lahumul khiyaratu, suwa? Su muminai maza ko sun kai nawa ba guda ɗaya ba, su ma muminai mata ko sun kai nawa kuma ba guda ɗaya ba, kuma kowa ma ya shigo cikin yanzu.
Haka ne.
An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, daga al'amarin su. Wa man ya'si Allah, wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da manzansa, faqad haqiqa balla ya bata dalalan bata mubinan wanda yake bayyananne. To dan wannan abin da ka fahimta a wannan aya ta 36 zai taimake ka gurin fahimtar ita aya ta 37. Wa iz, kuma yayin da, wato tuna lokacin da, ko kuma gaya musu lokacin da ta ƙulu, kai kake cewa, to kaga da wa ake?
Da annabi.
Madalla. Kai kake cewa lillazi, ga wani wanda an amallahu alaihi, kai wato Allah ya yi mishi ni'ima. Ka kula nan Allah ne yake magana da annabi. Tun daga nan wa iz taqulu, a nan karatun yake, in mutum ya bar nan gurin ya bar karatun gaba ɗaya.
Nan da Allah ne da annabi, Allah ne ke ga annabi Muhammadu wa iz Zaidu baya gurin. Wa iz taqulu, tuna lokacin da kai annabi kake cewa lillazi, kake faɗawa wannan wanda kaga baya gurin kenan. Wannan wanda an amallahu alaihi, Allah ya yi mishi ni'ima. Sannan wa an amta, kai kuma kai ma ka yi ni'ima alaihi a gare shi, ciwa shi dai wancan mutumin da ake zancen sa. Sai kai annabi kake cewa da shi. To yanzu a ɗauko exactly abin da annabin ya gaya wancan, shine amsik alaika zaujaka wattaqillaha. Amsik, annabi yana magana da Zaidu, Allah ke gaya masa, kai ne kace masa amsik. Yanzu wannan amsik din Allah ne ke gaya wa annabi abin da annabi ya taɓa gaya wa Zaidu. Yanzu amsik ɗin nan, amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka. To ba Allah ne yake gaya wa annabi Muhammadu, annabi Muhammadu ka riƙe matarka, a'a. Allah ne ke gaya wa annabi, kai annabi ka taɓa gaya wani kace masa amsik alaika zaujaka. Kai Zaidu, amsik alaika zaujaka, riƙe matarka da kyau. Kaga wannan amsik fi'ili amri ne, umarni ne.
Haka ne.
Sannan wattaqillaha, kuma ka ji tsoron Allah. Kaiwa kai Zaidu. Wato kai annabi ka gaya wa Zaidu cewa amsik alaika zaujaka, sannan wattaqillaha. Kenan ayyuka ne guda biyu dukkan su na umarni. Amsik alaika zaujaka umarni ne, wattaqillaha duka umarni ne. Kuma amsik alaika zaujaka, riƙe matarka da kyau, aikin annabi ne ya ja kunnen mutum ya ce eh, ya riƙe matarsa da kyau. Aikin annabi ne ya ja kunnen mutum ya ce wattaqillaha, ka ji tsoron Allah.
Haka ne.
Ka riƙe wannan guda biyu?
Eh.
To watuku fi nafsika, sai aka tashi daga fi'ili amri, yanzu ba zancen umarni ba ne, sai aka koma fi'ili mudari'i. Wa tukufi, kuma kana ɓoye fi nafsika abu a cikin ranka. Kaga wannan yanzu an fita daga hurumin amsik alaika zaujaka, an fita daga hurumin wata illaha. Wancan amsik alaika zaujaka wa'azi ne, wata illaha wa'azi ne, ko ba ka ba?
Haka ne.
Shi ko aikin annabi ne. Amma wa tukufi fi nafsika, kana ɓoye wani abu a cikin ranka, wannan ba annabi ne ke gaya wa Zaidu ba, domin annabi bai san abin da ke cikin zukatan mutane ba. Ilimin sanin abin da ke cikin zukatan mutane da yake a ɓoye, wannan sai Allah. Wallahu alimun bi zati sudur.
Haka ne.
Wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Suratul Mulk, sura 67 aya ta 13. To tunda Allah ne ya san abin da ke cikin zuciya, yanzu wa tuku fi suka shi sa abin sai i koma fi'ili mudari kuma. Wa tuku fi, kuma kana ɓoyewa fi nafsika a cikin ranka, kaiwa kai annabi. Allah ne ke gaya wa annabi, ya gama bashi labarin abin da shi annabin ya gaya wa Zaidu cewa amsik alaika zawjaka wattaqillah. To yanzu Allah kuma ke gaya wa annabi, kai annabi, wa tuku fi nafsika, kana ɓoyewa a cikin ranka mallahu mubdihi, abin da sai Allah ya bayyana shi. To ta ina annabi, in muka waccan fassarar, ta ina annabi ya san cewa Zaidu yana ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa kuma Allah zai bayyana wannan abin? Duk Qur'ani ba inda Allah ya gaya wa annabi haka. Sannan wa takshan nasa, kuma kana tsoron mutane. Wallahu a haƙu an taka shahu, Allah shi ya fi cancanta ka ji tsoronsa. Idan ko ba haka ba, to falan ma qaba zaidun min hawa tsara zawwajanaka ha. Shi wato daga yaushe zancen annabi da Zaidu ya ƙare, zancen Allah da annabi kuma ya ci gaba? Ai zancen Zaidu da zancen annabi da Zaidu ya ƙare da ya ce masa amsik alaika zawjaka wa taqillah. In kuma muka haɗa annabi ne ike da Zaidu wa tukufi fi nafsika mallahu mubdihi, kuma kai Zaidu kana ɓoye wani abu a cikin zuciyarka wanda sai Allah ya bayyana. To daga farkon Qur'ani har ƙarshe ina wani abu da Zaidu ya ɓoye a zuciyarsa wanda wallahu mubdihi, mallahu mubdihi, Allah zai bayyana shi, kuma a ina aka bayyana shi? Babu. Ko akwai?
A gaskiya
Ba ɗayan banda nan gurin ba inda aka sake zancen Zaidu.
Babu wani abu da Zaidu yake koyewa a zuciyar shi wanda kuma lalle Allah zai bayyana shi. In akwai sai mun ji shi a Qur'ani, kuma in dai Allah zai bayyana shi to sai mun ji inda aka bayyana shi. Ka fahimci wannan?
Na fahimta.
Amma Allah ke gaya wa annabi wa tukufi fi nafsika mallahu mubdi, kana ɓoye wani abu a zuciyarka wanda sai Allah ya bayyana shi. Wa takashan nasa, kana tsoron mutane. Da annabi ake. Amma wallahu a haƙu an takasha, Allah ne mafi cancantar ka ji tsoronsa. To ga fassarar abin. Fa shi ta ba kawo wau ba sai aka kawo fa. Fa a saboda haka lamma lokacin da qaba zaidun min hawa tsara, Zaidu ya sake ta, an ji Allah zawwajana ka ha, sai muka aura maka ita. To wannan shi annabi ya san cewa Zaidu zai saki matar shi, ya san cewa Allah zai aura mishi ita, amma ina jin nauyin ki fito in faɗi wannan magana. Shine wa tuku fi fi nafsika mallahu mubdi. Sannan kuma wa takashan nasa, ai da nauyi, ai da tsoro, ai da kunya. To amma Allah tun da shi ya hakunta hakan ba yadda za a yi.
Haka ne.
Sai ce kuma an yi haka ne likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada a samu kunci a gurin masu imani, kada masu imani su samu damuwa fi dangane da azwaji, auren adiyaihim, ƴaƴan da suka riƙe ƴan tabanni, iza idan qabau min kunna wa tsara suka sake su. Wato kar su samu damuwa fi azwaji dangane da auren mata, matan wa adiyaihim, matan ƴaƴan da suka riƙe, iza qabau min hunna wa tsara, idan ƴaƴan da suka riƙe din sun saki matan nasu. Ka gane? Kana da yaro a gidanka, misali yaro ne yana aikace aikace a gidanka, kana biyan shi, ko mai gadin gidanka ya saki mata, kana da dama ka aure ta. Ko yaro ne maraya ka ɗauke shi ka riƙe shi girma a hannunka, kai ne ma kai ma auren, ya saki mace, kana iya aurenta in dai kana son ta, tana son ka. Duka wannan saboda Allah ya nuna mana abin da yake ba haramu ba, kada wanda ya kuskure ya haramta shi. Allah ya riga ya ware matan da ya haramta wa namiji aura. To wannan ba ta ciki, matar da wani ɗa da ka riƙe ya saka. To don Allah ya fito da wannan dokar fili, kada masu imani su samu damuwa a zuciyarsu. Ashe wannan damuwar da muminai za su iya samu a zuciyarsu ta auren matar da wani yaro da suka riƙe isaka, wannan damuwar ita ce take damun annabi. Shine wa tuku fi fi nafsika mallahu mubdi. Annabi na jin nauyin ya auri yar Zaidu, ai matar Zaidu in Zaidu ya sake ta. To amma tunda ba ta cikin waɗanda Allah ya haramta masa, shine Allah ce kana ɓoyewa abu a ranka wanda sai Allah ya bayyana. Kuma gashi an bayyana din yaushe, falan ma qaba zaidun min ha wataran zawwajnaka, da Zaidu ya sake ta muka aura maka ita. Ka gane? Sannan tsoron kuma shine me, likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. An cire wannan tsoron yanzu. In dan da ka riƙe ya saki matarsa kana iya aurenta, an cire wannan tsoron, an cire wannan damuwar, an kauda ita.
Haka ne.
Sai ce wa kana amrullahi mafa'ula, al'amarin Allah ya kasance mafa'ula, abin aikatawa ne. Kar ka tsaya a nan, ka tsallaka aya ta gaba ta 38.
Na'am.
Yace ma kana alal nabi min harajin, babu wani kunci, ba wata damuwa ga annabi, bai yi laifi ba, yayi daidai, bai da wata matsala. Fi ma faradallahu lahu, cikin abin da Allah ya farlanta masa. Allah ne in farlanta masa ya auri matar Zaidu, Allah ya aura masa ita. To me na damuwa?
Na'am.
Sai Allah yake sunnatan lahi, wannan ita ce hanyar Allah.
Na'am.
Allazina kalau min qablu, cikin waɗanda suka wuce a da. Kana amrullahi qadaran maqdura, kuma al'amarin Allah ya kasance wato iko ne abun hukuntawa. To shi ne gaban ya ce allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Ka fahimci yadda magana take? Insha Allah wannan shine karatu.
To Allah saka alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah saka alkhairi. To shi wannan malam, wannan ma ka nabi min harajin din.
To bata kore cewa din shi ba wani kunci a zuciyar shi ba dama, ko kawai daga baya ne ya zama ba kuncin da ya tashi Allah ya bayyana da
Allah ya faɗa wa tuku fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoye wani abu a cikin ranka wanda sai Allah ya bayyana. Da Allah ya bayyana din shine sai ce to ma kana ala nabi muhajir, ni da kai da sauran sahabban annabi ake gawa, annabi ba shi da wani laifi akan wannan abin da yi. Auren matar Zaidu da Zaidu ya sake ta, annabi ba shi da wani laifi. Allah ke gaya mana kada wanda ya ɗauka annabi yayi ba daidai ba, a'a, ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu lahu, ba yi laifi yayi ba, yayi daidai. Ka gane?
Na fahimta.
Irin abin nan ne, wato ana barin halar dan kunya, kai kana dan jin nauyin ya za ka yi kuma a ce yaron da ya girma a gidanka kuma ka auri yar a matarsa in ya sake ta, kana dan jin wannan nauyin, sai Allah ya ce to sai ka aure ta. Da ya aura maka ita kuma sai yake gaya wa duniya wannan fa abin da kai ba laifi ba ne, domin ba ta cikin waɗanda Allah ya jera hurrimat alaikum ummahatukum wa kaza kaza kaza, ba ta cikin wanda Allah ya ce ya haramta muku ku aure.
Gaskiya ne.
Yes, ka gane ko?
Na gane wani mala.
To Allah ya ce.
To Allah saka alkhairi.
Yawa, to salamun alaikum.
Allah saka alkhairi. Malam, to ya kuri ya
Aha.
Yau akwai wata mata ta kira ni, ta nan Kano take zaune.
Eh.
Yar uwata ce gaskiya, da babanta da mamata suke uba ɗaya.
Da babanta da mamanka suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Suke uba ɗaya dai.
Uba ɗaya, eh.
Eh, shi ita babanta kanin mahaifiyata ne, to ya mara su dai daga baya. Dan ma bayan rasuwar shi ne muka yi aure da ita. Mun yi aure da ita mun zauna ita ya kai shekara sha kusan 4 ko 15 ma. To kuma daga baya ta dinga butsare butsare da ita kaza kaza kaza, sai an rabu ba duk an yi bakin gi yan uwa, duk an yi ra'ayi da gaskiya dole da hide hide da muka rabu din da ita.
Ayya.
To ta dawo tana nan Kano din. To kafin mu rabu ɗin nan ta nan gurin a nan dawe mana tare muna bin Qur'ani amma da raka'a, saboda ka san na faɗi maka kamar yadda na faɗi maka cewa ta hanyar masa bin Qur'anin gaba ɗaya.
Na?
Hanyar karatun Malam Yahaya masa suka na fahimci Qur'ani.
Eh,
To kuma ya zama ina cikin kuma ya zama na samu karatun ka kuma ya na fahimci a shi kuma ba raka'o'i ba ne shi ma tsayuwar sujada ne da sauran dai bambance bambance da na ƙara gagganewa kuma.
Haka.
To lokacin da zan gane karatun ka lokacin mun riga mun raba da ita gaskiya, tana ganin kamar muna tare da masu sukan ne, kuma ita ma tana bin Qur'anin amma akan raka'a din. To haka muka rabu. To kuma shine yanzu suke kira ta tambaya ta wai a nan Kano za ta yi mun ta so ta tambaya nan ta ma daɗe ta fi shekara ba su kira ni ba. Sai yau. Waya ko nan da sani a nan Kano cikin irin malaman da suke irin fahimta ta Malam Yahaya Masuka. Nace to gaskiya ni yanzu ban da fahimta irin tashi gaskiya, kuma ban ma da ba kowa cikin malaman nan, ni yanzu fahimta ta canza daga tashi, dan yanzu akwai bambance bambance tsakanin fahimta ta da tashi. Tace to abin yake shi ne ce mata to akwai wani a nan ba rasa sala kila kin taba ji labarin shi ko baki taba ji? Tace ita ba sani ba. Tace nace to ga yadda sallah take ba kawai ba ne tsayawa da sujada ne da sauran dai yan bambance bambance. Tace to da Allah wayan taimaka mata da lambar taka ta kira. To ban san ko za ta kira ko ka abata ko ya ne ban sani ba.
To tana da zaɓi guda biyu.
To.
Na farko, idan tana da sha'awar ta zo gurinmu ta ji karatunmu, lamba ta ka bata, ka turo min lambar ta, ka gaya mata ranar Lahadi da ƙarfe 11 daidai har zuwa ƙarfe 2 muna karatun matan aure.
To.
Za ta iya zuwa.
Na'am.
Idan kuma a'a ta ji labarinmu ko kuma bisa ga bambance-bambance da ka gaya mata, ta ji ba ta da ra'ayin ta saurari irinmu, iya su malam Yahaya musu suka take so, to muna da lambar waɗanda muka san mutanen Malam Yahaya musu suka ne, sai mu baka ka bata ta je. Kaga akwai Malam Yunusa mai risala, mutumin kirki ne. Abokina ne sosai, mutumin kirki ne kuma malami ne mai yin wa'azi.
Na'am.
Shi ma raka'o'i yake, za mu ba ta lambarsa ta je ta same shi su yi karatunsu. Akwai Malam Idris Rijiyar Zaki, shugaba na mabiya Qur'ani na Kano.
Na'am.
Malami ne mai mutunci da girma da karamci, ya san mutunci kuma yana da mutunci. Ba eh?
Ya yi ma mutunci.
Kai ma ya maka mutunci.
Ai wallahi, ai ka san duke yan uwana lokacin na kama abin Qur'anin ana rako in to sun kawo ni hannun Kano gurin wasu daktoci da su wannan da waye Triumph, Lawyer Triumph, da wani Abdulsalam Baban Gwale, da wani Dr. Hafiz Rogo, da kuma wasu su guda biyu yan masu wasu karatu a Misra. Su biyar dai muka zauna da su a nan gidan tibin Misal Hausa. To sun yi shi kan ma injantar da shi ya ji ya zauna yana jira saboda zai bani kariya kar su danne ni.
Malam Idris Rijiyar Zaki.
Shi Malam Idris din wallahi har isha'i tun safi har isha'i mana tare da shi.
A'a, ai wannan baka sani ba. Duk wani abu da zai taso ya shafi mabiya Qur'ani, Malam Idris, inda za a ce za a je kotu ko gun 'yan sanda, To ina mai tabbatar maka ni ne a gaba gaba, ni zai kirawo, kuma nakan shiga in yi uwa in yi makarfiya. In dai mutum yana bin Qur'ani kuma ba ruwana da baraka abu ko me yake yi. In dai yana bin Qur'ani, Malam Idris ya kira ni, zan je in tsaya. Na yi masa shari'o'i ban san sau nawa ba. Ƴan uwa mabiya Qur'ani a ce an samu matsala, wallahi zai kira ni kuma zan je. Haka Malam Inusa mai risala, in matsala ta samu almajiransa ko akan kun Qur'anin ko ma akan harkar su ta neman abinci, ina mai tabbatar maka zai kira ni kuma zan je kotu kuma zan tsaya kuma zan iya bakin ƙoƙari na. Ka gane ko? Saboda haka in tana so sai a bata lambar su.
To.
Yawwa.
In tambaye ta
duk yadda aka ce kawai mu ba mu da matsala. Eh, mu ba mu da matsala, kawai dai a ci gaba da karatu, ai ta karatu, ai ta karatu. Barna shine a zauna ba karatu. Amma ai ta karatu, ai ta karatu, abin da ba a gane ba wata nan Allah da za a gane. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yawwa.
Insha Allah.
Ba mu da matsala
Ko haka ne, ko kila ko kuma tambayoyi za ta yi maka, ban sani ba.
In tambayoyi za ta yi, ƙofa a buɗe take, ko a waya za ta yi, ni a shirye nake. In za ta zo makaranta a buɗe Qur'anin a ɗora ɗan yatsa, shi ma muna maraba.
To.
Ran Lahadi ƙarfe 11 za ta tarar da mata ƴan uwanta.
To shikenan. To ban faɗi mata insha Allah.
Illa masha Allah.
Allah saka alkhairi.
Assalamu alaikum.
Salam.